Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan channel mai albarka, channel ɗinku ta Alwahda African TV, wanda muke kawo muku shirye-shirye da suka fi shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Wato alamomi guda 11 da za mu ambata, idan dai kana jin su, to ka gaggauta ganin likita. Saboda waɗannan alamomin alamomi ne da suke nuna suga yayi yawa a jikin mutum. Don haka ya zama dole idan ka ji alamomin nan ka gaggauta zuwa asibiti domin a auna ka a ga level na suga ɗinka. Daga cikin waɗannan alamomin akwai yawan kasala, shine na ɗaya, wato duk mutumin da yake jin yawan kasala sannan kuma yana yawan jin gajiya ko da bai yi kowane aiki ba, to yana da buƙatan ya je ya ga likita. Har wa yau da yawan fitsari, alal aƙalla a ce mutum sau biyar sau shida yana fita da daddare ya fitsari, ko kuma nan da nan ya fitsari akai akai, to shi ma yana daga cikin alamomi da yana da kyau mutum ya gaggauta ganin likita. Haka kuma saurin jin yunwa, yawan jin yunwa. Idan mutum na yawan jin yunwa, shi ma yana daga cikin alamomi na suga yayi yawa ga mutum. Amma muna nufin ne idan duka waɗannan alamomin suka tabbata, shawara a nan shine ka gaggauta zuwa wajen ƙwararren likita a auna ka a ga level ɗin suga ɗinka, a ga shin sugan ne ko a'a wata ciwo ce ta daban take damunka. Ba muna nufin shikenan da an ce daga in kana jin yunwa alaman ciwon suga ba ne ka ce a kana da ciwon suga na haka je ka sha wancan ka sha wancan, wannan zai iya wato taɓa lafiyan jikinka. To daga cikin alamomin kuma akwai rashin gani sosai, wato mutum ya zama yana da baya gani sosai. Lallai idan suga yayi yawa a jikin mutum yana rage ganinsa, to shi ma alama ne da ya kamata idan kana jin shi ka gaggauta ganin likita. Har wa yau raguwan nauyin jikin ɗan adam, wato kai losing ɗin weight ɗinka, ma'ana nauyinka ya ragu sosai ba tare da ka so hakan ba, shi ma wata alama ce da ya kamata ka je ka ga likita. Har wa yau yawan jin ƙaiƙayi a jiki, wani lokaci kurin ka ji ko ina a jikinka yana ƙaiƙayi, alamomi ne da suke daga cikin alamomi na wato ciwon suga. Wayannan kaɗan kenan daga cikin alamomi wanda idan kana jin su to ya kamata ka je ka ga likita. A ciwon suga, wato ana cewa mutum na da ciwon suga ne idan ya kasance wato suga ya yi yawa ya wuce kima yadda ya kamata ya kasance a jikinsa, sai a ce mutum yana da ciwon suga. Kuma wannan ciwon suga ɗin yana da matakai, akwai mataki na ɗaya, akwai mataki na biyu, akwai kuma mataki na uku. Kuma har wa yau akwai waɗanda ciwon suga yake kama su tun kafin su kai shekara 40, sai ya kasance sun fara fuskantar wato wa'innan alamomin da muka ambata, kuma idan aka ja aka auna su sai a ga akwai ciwon sugan a tare da su. To wa'inda ciwon suga ya kama su kafin su kai shekara 40, ana ba su shawara da akan cewa su yawaita zuwa ganin likita akai-akai ana duban level ɗin sugan da ke jikinsu, sannan kuma su lizamci magani. Wani lokaci za a ga ire-irensu, za a ga cewa ƙila mutum yana iya ta shan magani har iya rayuwarsa. Saboda haka a matakin farko shine idan mutum ya kamu da ciwon suga a ƙasa da shekara 40, to lallai ya kamata ya je ya ga likita. Akwai waɗanda suke fama da cutar wato ciwon suga sanadiyyan wato a jininsu babu abin da yake wanke suga ɗin. Shi ma wannan wani yanayi ne da ya kamata idan suka je suka ga likita, akwai magunguna da shawarwari da zai ba su yadda za su yi normal life ɗinsu ba tare da wato ciwon sugan ya ƙaru ko kuma ya zama sanadiyyan wato masu illa a jiki ba. To har wa yau kuma akwai mataki na uku, ko kuma in ce akwai waɗanda suke kamuwa da ciwon suga, wato kenan kamar mata masu juna biyu, wanda sanadiyan juna biyu ɗin suga kan ƙaru a jikinsu. To shi ma wannan idan mata suna zuwa wajen awo suka faɗi suka ji wa'innan alamomi ɗin, kuma suna zuwa wajen awo antenatal da ake yi, to likitoci za su ba su shawarwari da matakan da ya ɗauka. Irin masu wannan ciwon sugan za ga da zarar sun haihu shikenan abin ya wuce.
To shi yasa matakai matakai ne, kowane mataki akwai abin da ya dace wato mutum ya yi. To akwai abubuwa da ciwon, illoli da ciwon suga yake ma ɗan adam a jiki, za mu ambace su da kuma hanyar da za mu kare kawukanmu daga kamuwa da ciwon suga ɗin. Na farko, matsalan da yake ciwon suga ke haddasa a jikin ɗan adam, akwai matsala da ya shafi ido. Kamar yadda muka faɗa a alama na baya da muka ambata, mun kawo cewa yana kawo wato mutum ya riƙa gani dishi-dishi, yana rage ganin mutum, sai mutum ka ga baya gani sosai. Illa ne da ciwon suga yake yi ma ɗan adam. Wannan yasa shi yasa in ka ga waɗannan alamomin, to kai gaggawa, alamomin da muka ambata ɗin nan, kai gaggawa ka je ka ga likita domin a gane cewa ciwon suga kake da shi ko a'a ba ciwon suga kake da shi ba. Saboda me? Idan ka bar shi ciwo ya zauna a jikinka, zai ta ma illa ne. Ƙarshe kuma yana iya ma illa da ba za ka iya waraka daga wannan illan da ya riga ya ma ba. To don haka yake da muhimmanci da ka ji alamun ka ga likita. Na biyu, ciwon suga na haddasa gyambon ciki, kamar ulcer kenan. Ciwon suga na haddasa ciwon ulcer. Saboda wani abu da ciwon suga yake da shi shine idan mutum na da ciwon suga, to idan ya ji ciwo baya saurin warkewa, yana hana ciwo ya warke in akwai suga a jikin ɗan adam. To kaga idan mutum yana da gyambon ciki, to kaga illa ne babba da ciwon suga ya masa. Haka har wa yau akwai matsalan ciwon zuciya, ciwon suga na haddasa wannan. Akwai matsalan ƙoda, ƙodan mutum na iya samun matsala saboda ciwon suga. Haka akwai ciwon suga na haddasa matsalan rashin jin magana, wato ya zama mutum baya ji sosai, ko an masa magana ƙila sai an yi magana da ƙarfi kafin ya ji. Shi ma ciwon suga na haddasa wannan. Kuma har wa yau ciwon suga na haddasa yawan jin zafin jiki da kuma rashin warkewan ciwo kamar yadda na ambata a baya. Waɗannan kaɗan daga cikin illoli da wato ciwon suga yake ma ɗan adam kenan a jikinsa, wanda yake da muhimmanci wato mu kula sosai saboda kare kawukanmu daga kamuwa da ciwon suga. Sai mataki na gaba shine me ya kamata mai ciwon suga ya yi, wato yadda za mu yi mu kare kawukanmu, ko kuma idan muna da ciwon suga wani mataki ya kamata mu ɗauka saboda kar ya mana wannan illoli ɗin. Na farko, ana ba da shawara mai ciwon suga ya yawaita cin 'ya'yan itatuwa, wato fruit kenan da vegetables. Ya riƙa cin fruit, ya riƙa cin vegetables, za su tana taimaka ma mai ciwon suga, musamman ma zogale. Ana recommending masu ciwon suga su riƙa yawan cin zogale saboda fa'idan da aka ga zogale na da shi a lafiyan jikin ɗan adam. Har wa yau mai ciwon suga ya daina cin duk wani launin abinci da yake da starch da yawa, wato duk abincin da yana ɗauke da starch to ya kiyaye shi. Wannan a taƙaice muna iya cewa duk abincin da ka je likita ya ce kar ka ci idan kana fama da ciwon suga, to kar ka ci wannan abincin, saboda rashin kiyaye wannan shawaran na likita yana iya kai ga ciwon ka ya ƙaru, kuma yana iya abun nan. Ko da ko wani ya zo mai magani ya ce ma shi yana da maganin da za ka warke nan take, ya ma daɗin baki ya ce ma in shi maganin shi kana iya cin duk wani kalan abinci da aka hana, kar ka yadda. Shawarwarin likita akan kiyaye abin da zai ƙarar da sa ciwon ka ya ƙaru yana da muhimmanci. Don haka ka kiyaye shawarwarin likita musamman akan abincin da ya ce kar ka ci. Idan aka ce ka daina cin abinci masu starch, to ka kiyaye wannan abincin masu starch ɗin. Abincin da likita ya ma recommending, ka yi ƙoƙari ka riƙa amfani da shi, zai taimaka ma wajen samun waraka daga ciwon suga, ko kuma in ce zai sa ciwon suga ba zai yi wani illa a jikinka ba. Sannan ka guji cin abinci mai suga. Idan abinci na da suga, mu kiyaye ci. Akwai wani abu da ciwon suga yake, illan da yake ma namiji da yake ma na mace, wanda ban faɗe su a baya ba, kuma ina ganin yana da muhimmanci a ce na faɗe su. Wani illa ne wannan? Shine ɓangaren mazakuta, wato ƙarfin namiji. Idan mutum na da ciwon suga, lallai yana masa illa ta wannan ɓangaren.
Har ya ga cewa baya da ƙarfi da zai iya saduwa da iyalinsa. Saboda haka yana daga cikin illoli da yake ma namiji. Haka ita ma na mace yana mata makamancin wannan illa ɗin. Saboda haka sai an kula sosai, ciwon suga yana yin wannan illoli ɗin. To sai kuma ƙarshe, yadda za mu kare kanmu daga kamuwa da ciwon suga shine dai wa'annan shawarwarin da likitoci suke bayarwa. Wato menene shawarwari ɗin? Shine mutum ya kula da abinci da ya san cewa wayannan abinci ɗin za su iya haddasa masa illa a jikinsa. Duk da cewa bincike ya nuna har yanzu likitoci ba su iya faɗan dalili guda ɗaya da yake haddasa ciwon suga ba. An fahimta dai. Amma dai ana cewa akwai wanda ake samu ta hanyar gado, akwai kuma wanda ake samu wato idan immune system ɗin mutum suka samu matsala, ya causing insulin ɗin da yake jikin mutum ya samu matsala, to shi yana haddasa ma mutum ciwon suga. To saboda haka a kiyaye, idan mutum yawan ganin likita da duba level ɗin sugan shi, musamman ya ga wa'annan alamomin da muka ya lura yana da wa'annan alamomin da muka ambata, to zai taimaka masa ya kasance bai kamu da ciwon suga ba. To sai abu na ƙarshe, magungunanmu na gida, ko kuma in ce magungunanmu na gargajiya, ko kuma in ce magungunanmu na musulunci akan ciwon suga, za mu ambaci wasu daga ciki. Akwai kuma magani da yake haɗaɗɗe wanda mu mun haɗa mun ba mutane mun ga sun jarabta, shine kamar wannan maganin da kuke gani, wato anti-diabetes, effective for diabetes. Wannan magani yana daga cikin magungunan ciwon suga da idan mutum ya amfani da shi, da yardan Allah zai samu lafiya. To sai kuma wasu magunguna da zan ambata wanda idan ana amfani da shi, shi ma ana samun waraka da yardan Ubangiji, da yardan Allah Subhanahu Wata'ala na ciwon suga. Wanda magunguna ne? Akwai abin da ake kira aronga, ana dafa shi a sha. Idan mutum na shan shi zai samu waraka. Har wa yau kwaruru, in an san kwaruru dai haka, wanda duk wani wanda yake Bahaushe ko kuma wani da yake Afirka ya san kwaruru. To kwaruru yana maganin ciwon suga, shi ma akan jiƙa shi a sha, ana samun sauƙi daga ciwon suga. Har wa yau yakuwa, ana dafa yakuwa a sha, shi ma yana maganin ciwon suga. Har wa yau ana amfani da ganyen mangwaro a dafa a yi kunu da shi. Shi ma ganyen mangwaro idan aka dafa ana kunu da shi, mai ciwon suga zai samu sauƙi. To magungunan ciwon suga dai suna nan daban-daban. Sannan har wa yau bari in ƙara mana wani, shi ma maganin ciwon suga ne. Ana dafa ma'okal kofi 1 da zuma lita 1 da tafarnuwa cokali 2 da hulba cokali 3, sai a ɗora shi a wuta mara zafi sosai, kar ya wuce kamar minti 2. To haka za a riƙa shan wannan haɗi sau uku a rana. Idan sai a riƙa ɗiban cokali 3 na wannan haɗin ana sha sau uku a rana. Wannan magani ne ingantacce na ciwon suga. Idan mai ciwon suga yana amfani da shi, da wannan haɗin, da yardan Allah zai samu sauƙi. To ba ma son bidiyon ya tsawo, duk da cewa ya riga ya tsawo, a nan za mu taƙaita.